Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Guminsa kamar almuski yake. Gashin kansa malam. Kuma kowanne sai a yi masa irin nasa, ba irin na wani ba. Ko? Yanzu kaji shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo siffanta gashinsa, sahabban nan cewa suke yi laisa bisabdi wala bil jadi. To dama kalar gashi a duniya guda nawa ne? Kalar gashi guda biyu ne, da sabdu da ja'adu. Daga gashi irin na Turawa ko Larabawa, ba sai irin namu ba. Eh, shi namu kaga irin yadda yake ko na baƙaƙen fata. To da ka tsallaka Saudiya kuma sai ka dinga ganin gashi yana zubowa baya ko? To shi wancan sunansa sabdu, mu kuma namu ja'adu. Da aka tambayi sahabbai ya gashin shugaba yake, suka ce laisa bisabd wala bil ja'd. Shi nasa gashin ba irin wancan ba ne na Larabawan nan, ba irin wannan ba ne na baƙaƙen nan. To shi na yaya ne? Shi nasa ne irin nasa kurum. Yasa da suka tashi suka ce to dole dai ai sai an samu dai kalmar da za a ce a faɗa in za a siffanta shi ɗin ko? Ya ce to rajila sha'ari, haka za a ce masa. Rajila sha'ari. Rajila sha'ari. To sai ka je kuma ka tambayi masana kuma me ake nufi da rajila sha'ari. A tsawon sama fa malam sai da aka yi wannan tattaunawa. Yanzu sabo shugaba saboda tsananin kyansa a tsayin zatinsa kamarsa ya yake? Suka ce su sai na Ali suka ce laysa bi dawi, annabi fa ba dogo ba ne. To ai ana cewa ba dogo ba ne, aka ma an ce gajere ne ko? Ya ce wala bil kasiri, kuma wallahi ba gajere ba ne. To yanzu a iya kwakwalwarka in an ce shi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, to ya menene shi? Dole akwai wata kalma tana nan a tsakiya ko? Idan aka samu mutum shi ba dogo ba kuma ba gajere ba, akwai wata kalma a Hausa muke faɗa. Eh? Yawwa, a kar makallau tsaka-tsaki. To a cikin sahabbai wani ya ce to.